Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ƙarshen ƙarya kashi na 15. Hafizu ya cusa kansa a tsakankanin cinyoyinsa yana ta faman rusa kuka. Ba shakka da ya zauna da kowa da kowa lafiya, da ya tsaya inda Allah ya ajiye shi, da tuni yana zaune ƙalau. Rukoba ya yi murmushi sa'an nan ya kalli Hafizu. Hafizu, har na zauna a mota sai kuma na tuna ban tambaye ka budurwarka 'yar sarauniyar Ingila ba. Hafizu ya ɗago kai ya kalle shi da jajayen idonsa. Yanzu inda halittar da ya tsana a duniya to baya da Rukoba ne, abokinsa da zai kai shi inda za a ci mutuncinsa a tona masa asiri. Hafizu ya ce, "Don Allah ina neman wata alfarma ɗaya a wajen Rukoba." Ta me fa? Ga wata farar budurwa can na hango ta, kirawo ta na ganta, kar na tafi da kewarta, kada mu tafi na kamu da ciwon kai da zazzaɓi. Rukoba ya bushe da dariya, Sajan da Kofur suka yi murmushi. Kada ka damu Hafizu, akwai irinta da yawa a Jarun, sai ka gaji da ganinsu. ‘'Yan gidansu suna can gona suna ta roron wake, Hafizu a zaune a bayan baƙar mota tare da baƙaƙen mutane masu baƙin kaya za su tafi da shi. Ba shakka yanzu ya fara nadama da kalaman Rukoba gare shi gaskiya ne. Da bai taɓa kowa ba, da bai yaudari 'yar kowa ba, bai cuci 'yar kowa ba, da tuni yana zaune lafiya, da ya tsaya a matsayinsa, da tuni yana nan ƙalau. Kafin motar ta tashi ne ya ji aman dariyar Zara ta karaɗe kunnensa, aman dariyar da shi kaɗai ne yake iya jinta. Ko yanzu na barka ka galabaita, tunda asirinka ya tonu, gashi kuma ka fara nadama, lokacin da zan barka ya yi, wannan ma darasi ne, ina fata ka ɗauka, bi salam. Fuskarta wacce shi kaɗai yake iya hangenta ta bayyana a sama kafin daga bisani ta ɓace ɓat. Hafizu ya rintse ido cike da takaici, hawaye ya fara gangarowa kan fuskarsa bayan ya tuno da tabarau ɗinsa da ta ƙone masa, har yanzu yana nan a ransa, in duk abin da ta masa sunansa rashin mutunci, to rashin tabarau ɗinsa shine sama da haka. Shikenan ya rabu da alaƙaƙai, abin da kawai ya rage masa a yanzu shine hukuncin manta sabo, wannan kenan. Bayan sati 2, Magistrate Court, Gumel. Mutane da dama da suka halarci zaman kotun, a ciki akwai abokan Hafizu da tun da daɗewa ba su fahimci waye shi ba sai bayan da asirinsa ya tonu. Akwai 'yan matansa da yake aro mota ya ɗau wanka ya zo yana karkace kai yana ce musu shi ɗan sanata ne. Akwai malamansu Hadiza da mahaifanta sun bayyana. Jikan Karci Fallau shi ma ya zo kotun sagale da fatanyarsa wacce ya ƙulla alkawari irin na takalmin kaza da ita. Ko barci zai yi da ita yake tasa kai, in ya yi juyi sai wajen kaifinta ya kalle shi a ka ya farka, in ya farka baya iya komawa barci, dole sai ya yi noma aƙalla kunya biyu ko a bayan gidansa ko a filin da ba komai, sa'an nan ya dawo ya iya komawa barci. Babban abin da ya ja hankalin mutanen da suka halarci zaman kotun shine yadda Hadiza ta fito ta ce ta yafe wa Hafizu da Gwaska laifin da suka mata, tunda dai haƙarsu bata cimma ruwa ba. Ga ta da rai bata mutu ba, kowa yana da ƙaddarar rayuwarsa da kuma jarrabawar da dole sai ya fuskanta, ita ƙaddararta ta zo mata a haka. Sai dai kuma alƙali ya ƙi yarda da hakan, saboda a cewarsa matuƙar irin hakan tana faruwa yafiya ta biyo baya ba tare da an ɗauki wani ƙwaƙƙwaran mataki akan masu laifin ba, to masu aikata irin wannan laifi ba za su ɗauki wani darasi ba. Haka ne sa alƙalin ya yanke musu hukunci daidai da laifukansu. Dukkansu an yanke musu hukuncin zama a gidan kaso na tsawon shekara 6 tare da horo mai tsanani. Bayan su Hadiza sun dawo gida sai mahaifinta ya faɗa mata cewa ko ma menene ya faru da ita a rayuwarta ta kwaleji to laifinsa ne. Ita ta ce aure take so, shi kuma ya ce ina fa aure zai yiwu ba tare da ta ga ƙarshen eleganza ba. Da a ce an mata aurenta wataƙila da haka ba ta faru ba. A ƙarshe mahaifinta ya faɗa wa sauran ƙannenta cewa kada wata a cikinsu ta sa ran za ta ci nisan zango tana karatun boko. Da zarar sun kammala sakandare zai musu aure, sai dai su ci gaba da karatunsu a gidajen mijinsu.
Haka kuma ya yi wa Buba sha tara ta arziki tare da sa direba ya ɗauke shi a mota ya mai da shi gida. Wannan kenan. Mawadaci Prison House, Malam Madori. A zaune yake a kan bencin da ke ƙarƙashin barandar dogon ginin sanye da riga ta shuɗin yadi mai gajeren hannu da aka zana lamba 19 a bayanta, sai kuma wani wando irin kalar rigar da ya tsaya a iyaka ƙwaurinsa kawai. Ga wanda ya gan shi a baya bai zama lalle ya iya gane shi ba, saboda yadda ƙasumba ta cika masa fuska ta canza masa kamanni. Hafizu ne a zaune a kusa da shi, mahaifinsa ne Mujaddadi ya kawo masa ziyara daga ƙauye, sai kuma wani dogon ganduroba kamar fatalwa da ke tsaye nesa da su kaɗan yana kula da motsinsu. Jikan Karci Fallau ya yi ajiyar zuciya, sa'an nan ya kalli Hafizu cike da tausayawa. Hafizu, yau na zo ne na faɗa maka wani abu da ya shafi rayuwata wadda baka san shi ba. Hafizu ya sunkuya da kai ƙasa cikin kunya tun sa'ar da wata rana da ya kawo masa ziyara yake faɗa masa cewa ya ji komai game da rayuwar da ya gudanar a baya, shikenan Hafizu yake jin kunyar haɗa ido da shi. Yanzu ya san kuɗin joga-joga da yake karɓa a wajensa, joga shi kawai yake yi. Mujaddadi ya ci gaba da cewa, ka gani nan sau 19 ana kai ni gidan maza. Hafizu ya ɗago kansa a firgice tare da jan goron numfashi ya kalli mahaifinsa tare da mamakin abin da yake faɗa. Baba, na ga kai ne ladanin masallacin Juma'a, kuma na ga in liman baya gari kai ne kake tunatarwa ka yi huɗuba sa'an nan ka yi limanci ranar Juma'a. Mahaifin ya yi murmushi kawai. Daga baya kenan yaro, wai an yi sadaka da karuwa. Ni a tarihin lardinmu ba a taɓa yin gagararren yaro da ya buwayi kowa ba kamar ni. Ka gani nan idan na sako wando na buje, na saka takalmi na saka dale, sa'an nan na ɗauko riga ta 'yar shara na saka, na karkace hula na kai ta 80, na fito da lofe na ina busa hayaƙi, to ba na ganin uban kowa da gashi har nawa. Hafizu ya buɗe baki tare da mamaki. Ko da shike wannan takadirancin nawa bai hana ni zama na ɗauki karatun ilimin Muhammadiyya a wajen mahaifina ba, saboda tun ina yaro abin da na saba da shi kenan. Daga baya na zauna na nutsu sai na ga rayuwar birni ce tafi dacewa da ni. Haka ne sa na yi bankwana da garinmu da rumbun hatsina da na fi ƙauna fiye da komai a rayuwata. Na yiwo hijira zuwa birni. Na koyi sa'a da zuwa na birni, na haɗu da 'yan duniya irina, muka dinga sheƙe ayanmu tare da zabga taɓara san ranmu. A unguwarmu ba mu da aiki sai sace-sacen agwagi da lalata 'ya'yan mutane. Yaro, ka gani nan? Sau 9 ana kama ni da laifin ɗirka wa 'ya'yan mutane ciki. A kan satar agwagi da kajin mutane kuwa sau 10 muna zuwa kotu. Hafizu ya zabura tare da jan goron numfashi. Eh yaro, wannan kaɗan kenan daga cikin aikina. A lokacin nan na mayar da mace ba komai ba face wata halitta da zan biya buƙatata da ita a duk lokacin da na buƙaci yin hakan. Sata kuwa ta zame mana tamkar jini, zuciyata ta bushe ta yadda ba na tsoron yin wani abu sana'a ta a duk lokacin da zuciyata ta umarce ni da aikata hakan, da yake shiriya ta Allah ce. Kwatsam wata rana sai na zauna ni kaɗai ina tariyar rayuwata ta baya da kuma tunanin cewa wannan iya shegen da nake tsulawa wata rana zan kasance ba ni a raye a doron ƙasa duniya, to bayan ba ni wacce irin shaida mutane za su yi mini, wanne irin fata za su yi mini, menene makomata? Hafizu ya girgiza kai tare da gamsuwa. Haka ne sa na tattara komatsaina ba shiri na dawo ƙauye na nemi gafarar mahaifana na Sidi, sannan na duƙufa da neman gafara a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Na dawo yaron kirki mai zaman lafiya da kowa, rayuwata a bar sha'awa, halayena na gari. A haka na ci gaba da rayuwa har izuwa lokacin da na haɗu da Tabawa. Hafizu ya sau baki ya ce, Tabawa gyatumata? Ya yi murmushi, ita fa, ya tabbatar masa. Ya ci gaba, a lokacin nan ji nake ni fa idan ban mallake ta ba mutuwa zan yi. Ita kuma ta kafe akan da ta aure ni gwara ta mutu. Inda halittar da ta tsana a rayuwarta to baya da ni ne. Kai tsaba ƙiyayyar da take mini, akwai lokacin da na je wajenta tana fitowa kawai sai ta sharara mini mari. Amma ban damu ba, Sai ma na yi murmushi tare da juyo mata da ɗaya ɓangaren fuskata a kan ta kuma marina, saboda gani nake duk hakan a cikin so ne. Ya jujjuya kai tare da takaici ya ci gaba da cewa, Tabawa, Tabawa ta bani wahala, amma da yake alƙawarin Allah baya canzawa komai daren daɗewa, da taimakon Allah da kuma dalilin mutunci da amintakar da ke tsakanin mahaifina da Kallamu mahaifinta, sai gashi mun zama ma'aurata ni da ita. Hafizu ya shafi tarin ƙasumbar da ta canza masa kamanni tare da girgiza kai alamar gamsuwa da jawabin na mahaifinsa. Akwai darasin da nake so ka ɗauka a cikin wannan dogon bayani da ne maka, da fatan kana ganewa. Ya zubo wa Hafizu ido. Hafizu ya gyaɗa kai sannan ya ce da shi a taƙaice, eh. Ya yi ajiyar zuciya sannan ya ci gaba da cewa, yana so ka fahimci cewa shari'a a hannun Allah take, ba a hannun mutum ba. Idan Ubangijin da ke rabon wuta da aljanna ya so ka da shiriya, to sai ya shiryar da kai a lokacin da ya ga dama. Su kuma waɗanda suke zaune a majalisi suna aibata ka, sai su haɗu da irin masifar da Allah ya yaye maka. Haka ne yasa a lokacin da mutanen garinmu ke aibata ka tare da kawo mini zinɗanka, sai na yi kunnen uwar shegu da su, ina mai sa ran wata rana komai zai wuce sai labari. Allah zai shirye ka, ka daina abin da kake. Za ka yi mamaki idan na ce da kai ina sane da cewa kana zuwa mini da buƙatar ƙarya ne don kawai ka samu kuɗin daga gare ni. Ba shakka ina sane nake kawar da kai na. Hafizu ya jiyo suka haɗa ido ya fara kawar da kansa saboda a yanzu kunyar baban nasa yake ji. Hafizu, ina so ka gane cewa idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya hane mu da abin da abu, to fa da gaske yake. Ya hane mu da kusantar zina tare da yaɗa duk wani abu na fasadi a bayan ƙasa, tare da cewa duk wanda ya yi lalata da ‘yar wani, to komai daren daɗewa sai an yi da ‘yarsa ko kuma da ƙanwarsa. In ka shafa ‘yar wani sai an shafa taka. Duba ka ga yadda Lauratu ta sunkuto ‘ya'yan gaba da Fatiha gida jiya-jiyan nan guda biyu. Iye? Hafiz ya faɗa tare da zaro ido a lokaci guda ƙwaƙwalwarsa ta fara tariyo masa lokacin da ya ga Lauratu ƙanwarsa ta fito daga cikin wani kango tare da Musa Gardi. Shukar ce ta fito a jiya? A lokacin da ya tambaye ta abin da ya haɗa ta a kango da garjeje Musa, sai cewa sai wasan ɗan dindume-dindume suke yi. Wasan ɗan dindume-dindume da tsakar dare a cikin kango? Ƙwarai kuwa Hafizu, ‘yan biyu Lauratu ta haifa suna nan santala-santala da su. Sai dai a duk lokacin da na kalle su sai na ji kamar na kashe kaina don baƙin ciki. Shakka babu na ɗanɗana irin baƙin ciki da ɗacin da uba yake ji a duk lokacin da ‘yarsa ta ƙyanƙyashe masa ‘ya'yan gaba da Fatiha a gida. Wannan ma kaɗai ishara ce, sannan kai ma rayuwarka ta faru a gare ka da kuma halin da kake ciki ya zo daidai da abin da Hausawa suke cewa barewa ba ta gudu ɗanta ya yi rarrafe. Ƙarya, butulci da cin amanar 'yan mata a jininka yake. Hafizu, kai ɗan gado ne ba taka haye ba. Hafizu ya tsuke fuska. A da nake ɗan gadon ƙarya da yaudara baba, amma yanzu Allah ya shirye ni. Na kuma yi nadama. Mujaddadi ya washe baki. Alhamdulillahi, Allah ya dawo da Hafizu kan kyakkyawar turba. Yanzu ka san me nake so da kai? A'a, sai ka faɗa baba. Ya sha mur. Karatun bokon da ka yi na baya ban yarda da tsarkinsa ba, don haka na gama shiri na tsaf akan kana fitowa a gidan yaron nan bayan shekara 5, to makarantar firamare zan mayar ka ka fara tsarkake makarantarka, firamare zan mayar ka ka fara tsarkake karatunka tun daga tushe. Bayan ka gama ka tafi sakandare sai kuma kwaleji. Mutuwa zan yi kenan baba? Hafizu ya faɗa a razane. Ina fa za ka mutu baka zama farfesa ba? Ai ko za ka cimma wa'adinka in Allah ya yarda sai ka zama kamar Farfesa Adamu Kada uban boko, wanda tsabar boko idan ya yi tusa biro ne eleganza yake faɗowa. In ko ya yi kaki ya tofar to babu abin da yake fitowa a bakinsa sai alli tare da littafi mai layi-layi. Wani lokacin kuwa idan bokon tasa ta motsa sosai to kashin ruwan biro yake yi. Sai dai Allah ya fito mana da kai lafiya, ka ci gaba Da cin takardar Hafizu. Hafizu ya bushe da dariya, ko a labaran almara bai taɓa jin inda aka ce mutum ya yi tusar biro ba. Wannan kenan. A can Birniwa kuwa wata ɗaya, biyu, uku, Hadiza har ta fara mantawa da faruwar rikirkitaccen al'amarin da ya girgiza rayuwarta, ya ƙuntata duniyarta. Yanzu ga ta nan a zaune a falo a cikin ƙannenta suna wasa da dararraku. Suna tsaka da hira sai mai gadi ya shigo ya ce ana sallama da ita a waje. Hadiza ta yunƙura ta ɗauki hijabinta a kafaɗar kujerar da take zaune. Ta fara tafiya tare da tunanin mutumin da ya aiko kiranta. Tun bayan bayyanarta mutum ɗaya ne ya taɓa zuwa ya shinshina ta, wato Alhaji Musa, attajirin dattijon da ya ba wa shekaru 60 baya. A lokacin da ya zo mata ɗauke da saƙon soyayya, Hadiza ba ta buƙatar ta je ta yi shawara akan ta amince da shi ko a'a, kai tsaye take a wajen ta faɗa masa matsayin zuciyarta game da shi, ba ta aminta da shi ba. A yanzu da ta fito tare da tunanin wanda ya zo wajenta, can ta hango shi zaune a jikin mota a farfajiyar gidan, ya buɗe ƙofa ya zuro ƙafafunsa waje. Wannan da ta hango shi ne mutumin da kewarsa ta zame mata jiki tun daga ranar da suka rabu kwatsam har yanzu, shi ne dai wanda a kansa ta yi kuka, kuka mai tsanani kamar ranta zai fita. A kansa ta kwana jinya, ta kwana da yunwa, shi ne, shi ne. To wane ne shi? Mai sauraro, da fatan za ku yi min afuwa mu haɗu a shiri na gaba domin jin yaya za ta kaya. Akwai cakwakiya a gaba.
Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.